Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, ina so ka yi min ƙarin bayani. Wasu suna magana kan gaibu, har ma suna dangana cewa annabin rahama cewa wai bai san gaibu. Aka makalla, me gaibun nan ne?
Wallahi wannan tambayan ba ta da ma'ana. Kullum ina faɗa ma yan uwa, duk mutumin da ya ce maka manzan Allah bai san gaibu, karka ce wallahi tallahi manzan Allah ya san gaibu. Za ku ta ɓata lokaci. Ce mashi dan Allah me yayi gaibu? Ka tambaye shi, shi mai tambayan, dan Allah me yayi gaibu? In yana da karatu ya san menene gaibu, kila a hadisi zai ce maka Allah gaibu ne. Sai ka ce to Allah ne manzan Allah bai sani ba? Zai ce maka mala'iku gaibu ne, sai ka ce ai aikan manzan Allah ne, aikansu yake yi, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ma ya zo ya zauna kusa da shi sai ya gansu. Awara aiti ko yake ga sai da Aisha. Zai ce maka aljanna da wuta gaibu ne, sai ka ce ai ana zaune a duniya manzan Allah ke zuwa ya dawo, har ya ce ya ga wani a ciki, ya ga wani a ciki. Ko ana zaune sai ce ga aljanna ga wuta a gabana, ku kuna ganin bango, shi yana ganin aljanna da wuta. Uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha alhayit. Ko fa ma ra'aytu kal yawmi fil khairi wash sharri. Zai ce maka abin da zai faru nan gaba gaibu ne, sai ka ce ai manzo Allah a tsayuwa ɗaya ya bada labarin abin da zai faru a tashin kiyama, ba wai ha abin da duk zai faru a tashin kiyama a tsayuwa ɗaya ya faɗa. Hadisin Huzaifa ibn al-Yaman ga yana a Bukhari da Muslim. Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman fama taraka shay'an yakunu fi maqamihi dalika ila qiyamis sa'ati illa haddathana bihi. Ko zai ce maka ai abin da ke ciki cikin ciki gaibu ne, sai ka ce wannan ba maza Allah ba, likita ba yana baki. Ko sai na Abubakar ai da ya zo rasuwa ya ce masa yarsa sai da Aisha, ya ce inna ma huma akhawaki wa ukhtaki. Ta ce ni dai na san akhawaya amma ban san ukhtaya ba. Ya ce a ta cikin ciki ne, ina fatan kila za ta zama mace ce, kasan suna da ladabi ga Allah, akwai kinaya. Ko zai ce maka sanin yaushe za a yi ruwa ko ya ake ruwa gaibu ne, zai ce ai shi manzon Allah ba shi ba, kabarin sama yake hararan gizagizai su zubo da ruwa. Kabarinsa in ya haɗa ido da gizagizai. Ga hadisi nan a cikin Sunan Darimi ko na sai da Aisha radiyallahu anha, wanda aka zo aka yi mata kukan rashin fari a Madina, ta zo ta ce to abin da take so mutanen Madina su zo su huda ɗan wani wuri a ɗakinta. Kabarin sai na Rasulullahi ya ido huɗu da gizagizai. Ya ce ƙala fa fa'alna fa mutirna matran ghaziran an batal ashaba wa asmana al-ibla. Ko ba haka ba ne? Suna ga yan uwa ba. To abin da zai faru nan gaba, dan uwa da Allah, wanne ne manzan Allah bai faɗa ba? Kuma abin da aka ɓoye a zuciya su sai na Uthman ma mutum zai shigo ya ce na ga alaman zina a fuskanka.